Zuriyar Annabi Ismail alayhi salam ga Annabi Ibrahim alayhi salam ce ta kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alayhi salam, wato kakan annaba, da Annabi Ismail alayhi salam ne suka gina ɗakin Ka'aba, wanda shine gida na farko da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a tsayin wani tubalin kafuwar duniya. Annabi Ismail alayhi salam, ɗa na farko a wajen Annabi Ibrahim alayhi salam, an haife shi a ƙasar Palestine. Allah ya umarci mahaifinsa Annabi Ibrahim alayhi salam da ya kai Annabi Ismail alayhi salam da mahaifiyarsa Hajara zuwa inda Ka'aba take a yau. A wancan lokacin wajen daji ne, daga Sahara sai duwatsu, kuma waje ne mai matuƙar zafi. Bayan tafiyar mahaifin Annabi Ismail alayhi salam, wato Annabi Ibrahim alayhi salam, Hajara, wato mahaifiyar Annabi Ismail alayhi salam, ta nemi ruwa ta rasa, wanda hakan ya sa ta ringa hawa dutsen Safa da Marwa tana leƙa ko za ta hango ruwa. A daidai wannan lokacin Annabi Ibrahim ya fara kuka yana dirza kafarsa a ƙasa. Je kukansa ne ya sa ta dawo gare sa. Ganin ruwa na fitowa ta inda yake dirdirza kafarsa, sai ta himmatu wajen ganin ta tattara ruwan tana faɗin "Zam zam", ma'ana tsaya a yaren Ibrahimanci. A wani ƙaunin kuma Zamzam na nufin abin mamaki. Sila hakan ne wajen ya kasance rijiya, wato hakan ne yasa aka samu rijiyar Zamzam. Sai dai wata kabila da ke cikin garin Makka wanda ake kira da Jurhum sun binne rijiyar bayan da aka kore su daga garin Makka. Wata rana Abdulmutallib, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi mafarki sau da dama ana umartar sa ya tono rijiyar Zamzam. Da farko mutanen Makka sun yi masa jayayya, amma shi da babban ɗansa wato Haris suka tono rijiyar daidai inda aka nuna masa a mafarki. A yayin tono rijiyar sun gano wasu abubuwa kamar zinare da kabilar Jurhum ta binne. Mutanen garin Makka nan suka biɗa a basu abin da aka tono, amma kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Abdulmutallib ya yi ƙuri'a inda aka raba abin kashi uku, ɗaya nasa, ɗaya na Ka'aba, ɗaya kuma na mutanen garin Makka, wanda na Ka'aban aka narkar da zinarin da aka samu aka sanya shi a jikin ƙofar Ka'aba. Wannan lamarin ya faru ne kafin haihuwar farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramin rijiyar Zamzam na nan a filin da ake ɗawafi. Daga Ka'aba zuwa rijiyar Zamzam tazarar mita 21 ne. Ruwa ne mai tsafta mai kuma albarka da ya kasance na kusar da mai jin yunwa kuma waraka daga cututtuka, ruwa ga mai kishin ruwa. Annabi Ismail alayhi salam ya shafe tsawon shekarunsa a cikin garin Makka, a inda ya aure har ya haifi 'ya'ya 12 a garin na Makka, wanda suka haifar da ƙabilu 12. A cikinsu akwai ƙabilar Ƙaidar, wanda ta rayu a garin Makka ta kuma bazarar santa har zuwa tsananta na 38, wanda shine ya zama kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 20, wato Adnan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Banu Hashim, su kuma Banu Hashim sun fito ne daga kabilar Qurayshawa, ɗaya daga cikin zuriyar gidan Adnan. Wannan shine tsatsan farin jakada, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Sadiqa Umar Mai Malari domin jin tarihin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.